Dama kun sa alama inda muka tsaya ko? Mun yi magana nan ai. Sai Allah, bari mu kashe wannan. Ba ku samu littafin ba a wayan ku?
An samu, na tura wanda.
Masha Allah.
Suka
Ai zai yi kyau kana bi don zai taimaka, don Malam Bashir ne kaɗai na ga mai littafi. Mu arewa mutanen sauraro ne, ba mutanen karatu ba ne. Kunnen mu ya fi idon mu ƙarfi. Kunne ya fi ido ƙarfi. Ba matsala ne cancan ba, amma dai ido ya fi ƙarfi ya fi kyau. Saboda ko ina ka samu kanka za ka iya gabatar da dalili. Amma idan ya zamo da kunne ne kawai ka riƙe, iyakaci ka ce an ce, in aka ce a ina ya ce, zai wahalar da kai kafin ka zaƙulo wurin a littafin. Domin mutanen ku ai kun san su da kyau. Ba wai shiryar ne suke nema ba, su ga cewa sun dakushe da'awar taku ta sunna ne kawai da kai mai da'awar. Na haka ko ka gaya musu sun san haka ne, maimakon su ɗauka sai su nemi su nuna su suna da ilimi da ya fi naka. A ina aka ce? Sai su ta wurga maka, a sai ashe ban gama ba na je na kashe. Sai su wurga maka shubuha, wai domin su wofintar da al'amarinka gaban mutane. To ba don su ba, domin ku tsayar da dalili ko a ina ya zama magana ku ce a sama. Yana da kyau ku sa littafi domin in wani magana ta bijiro ku nuna ga inda maganar take. Wanda yake da shi a wayan zai yi kyau ya buɗe don ya riƙa bi. Ban san irin naku bugun ba, amma wannan ta haƙiƙin Sayyid Imran ne, shafi na 27. Kai ma naka haka ne? 27 ko? Eh, na Sayyid Imran kenan. Shi wanda kuka yi downloading iri ɗaya ne?
A ba ta haƙiƙin nasa ba.
Oh, ya bambanta ko? Eh, akwai wanda suka yi mai ta haƙiƙi da yawa. Duka wurin yi ma sunna hidima ne. Ka turo min ka ce ko? Yawwa, to ya zo, ya zo. Ya zo yanzu, alhamdulillah. Mutum uku ne cikinsu suka turo min namban nan na jami'a ko? Wanda suka nema, wanda suka yi applying kenan.
Mutum biyu na sani, ni da Musa.
Eh. Ok, akwai wasu biyu ma, huɗu kenan. Wasu huɗu ma kenan zan ce.
Wai, kamar wani mutum zai apply da result ne ko dole sai na WAEC?
Da mene ko da mene?
Result na NECO.
Duka kowanne ciki za su karɓa, saboda ai abin da ya dame su, abin da ƙasar ku ta yarda da shi, abin da gwamnati ta amince da shi. Da haka kowanne ciki kai yayi. Sai ka samu wanda ya fi kyau cikin biyun ka yi da shi.
Yanzu mutum sai apply ɗin kenan sai ya kawo number.
Number kawai, eh, number za ka ba mu. In kai sai ka kawo mana number kawai.
Dai kuma ce kada shekarunku ya wuce 25, da wanda ya wuce kada ya yi. Ka nemi abu da tsarkin niyya da zuciya tsayayya ya fi alheri. Kamar wanda ya je karatun addini ne amma ya haɗa da satan jarabawa domin ya ci jarabawan shi, ya yi ya ci aka ba shi certificate ɗin shi. To wannan ba albarka ciki, za ga gaba ɗaya karatun nashi ba albarka, saboda babu ikhlasun niyya. Ikhlasun niyya da satan jarabawa ba za su haɗu ba. To haka ƙarerayin canje-canjen shekaru ko abin nan shi ma ba tsarkin niyya. A matsayin ku na Ahlus sunna sai kuna kula, kuna rabuwa da abin da mutane suka saba. Abin da suka saba ba daidai ba, ba za ku bi ba. Tayyib, bari mu dawo littafin mu na Sharh Usul Itiqad Ahlus-Sunnah wal Jama'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada ku mance shi littafin nan na Sharh Usul Itiqadi Ahlus Sunnati wal Jama'a littafi ne daga cikin littafan asali wanda suke samar da ƙafafuwan da'awar sunna a cikin al'umma. A duk sanda aka ce za a yi da'awa amma ba a san meye meye ake kira a kai ba, to za a yi fauda da yawa. Don haka in ka ce kai Ahlus sunna ne, to dole ka san meye sunna, me ma'ananta, akan waɗanne ƙafafuwa ta ginu. Amma kawai ka ce sunna amma kuma baka himman sanin sunnan ba, sai ka bi meye mutanen gari suke kiran kansu sunna da shi, sai kana bi. To wannan za ka yi makanka asara ranar alkiyama, domin Allah ba zai fasa ma hukuncin da ya dace ba, tunda ya riga ya turo ma manzo, manzo ya ma bayani, to kuma ya ce a bi wannan shari'an nan da ya zo da ita. To kai baka bi wannan ba, sai ka bi abin da mutane suke kai. Bayan mun san wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillahi, abin da zai biyo baya kenan. Kuma annabin mu da mu gaba ɗaya aka ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha. Umarni mu bi shari'a, ba mu bi abin da mutane suke kai ba. To wannan gaba ce muhimmiya don wannan littafin, don haka yake. Don haka duk da mawallafi bai ambaci baro-baro dalilin da ya sa ya rubuta shi a hakan ba, amma malamai sun fahimto haka cewa a assasa wa mutane tushe na asalin itikadinsu na sunna, ya zamo sun daɗa kafuwa kan asaru da dalilai, saboda dukkanin ƙungiyoyin bid'a sun haɗu akan ajiye asaru. Hadisai da ayoyi ba su da kima, kowa ya sani. Duk inda zaka je karatu wurin ɗan bid'a ba zai mai da himma koyar da kai ma'anan tafsirin ayoyi ingantattu ba, ko kuma sunnonin annabi, hadisai ingantattu da ma'anan musulmi farko ba. Sai dai ya ɗauko wani littafi can ya ce zai koya maka, a wannan littafin zai koyar da kai kaza, wani zai koyar da kai jidali, wannan zai koyar da kai ilmul kalam, wani haka nan dai za ka ji sun rarraba ma hankali. To bayan da muka ji abin da masu tahqiqi suka yi mai unwani da cewa ma ta'arradat lahu al-qadariyya min al-ulama'i wal hukam, sai kuma yau insha Allah za mu tashi zuhuru ittijahil aqli. Masu tahqiqi ke ma wannan unwani, shi mai rubutu ya yi shi ne a zube haka, to sai suka ga yayi tsawo gabatarwa, sai su riƙa rarrage shi. Wannan gaban mala ya magana kan kaza ne, sai a yi mai suna. Wannan yi magana kan kaza, sai a mai suna. Da haka ta yi wani ta haƙiƙi da ba irin wannan ba ya ga ba wannan unwanin ba ne a wurin. Ta yi ba ma unwanin a haɗe ne.
Don haka duka baya cutarwa, domin baya daga cikin aikin mawallafi na asali, an yi ne don ya sauƙaƙe mana kawai karatu. To tun da mun ji a baya yadda sunna ta taso, sai ta shiga cikin wani yanayi kuma da take wahala. Tarihin nan na da muhimmanci ba, domin ba nesa yake da ku ba, kuma cikin shi kuke, amma na ku kankani ne, ƙila nan gaba ku ga babba. Duk wanda ya ce sunna sai an jarrabe shi, kamar yadda muka ji magabata. Mun dai ji na Ahmad bin Hanbal yadda ya samu jarrabawa. Daga nan kuma sai Allah ya ɗage wannan wahalan, ya kawo sauƙi da nasara. Idza jaa nasrullahi wal fath. Sai sunna ta karɓu kuma wurin masu mulki da mutanen gari. Al'amura suka fara tafiya, sai kuma masu bid'a suka fara ɓoyewa, sunna ta yi ƙarfi. Wannan yana nuna duk sunna su saki bakinsu su yi bayani, su saki hannunsu su yi rubutu, su saki jikinsu su yi mu'amala a bainan jama'a, su nuna ga yadda sunna take. In Allah su yadda sunnan za ta karɓi nan gaba, ko da nan da shekara 10 ne, a zukatan mutane bid'a za ta yi ƙasa. Amma in su ne kullum ɗari-ɗari suna shiru suna ɓoyewa, to kaman kana cewa ne bid'a ta ci gaba. A duk sanda 'yan sanda suka riƙa ɗari-ɗari suna ɓoye ma ɓarayi cikin dare, to kaman cewa suke ɓarayin su yawaita su ci gaba. Amma in suka fito suka tsaya suka yi aikin da ya dace, to ɓarayin nan za su yi sauƙi. Haka misalin da wasu sunna take da wannan. Amma wasu ba su san wannan misalin. Mu ɗauki misalin to likita da mai lafiya mara lafiya. In likitoci su ma suka ɗarin cuta suka yi shiru, shikenan sai cutar kama an ce ne ta bazu ta yawa. Amma in suka tashi tsaye da aikinsu, suna ba da magani, suna ba da shawarwari, suna kintsa al'amura a zahiri, to kamar cutar ana rage ta hatta kai ga mutuwa. To haka Ahlus sunna suke su ma in suka tashi wurin wa'azi. To famadat ala hadhihi alqurun madun alawwaluna wal akhirun. Hakanan karnonin nan suka ci gaba da tafiya, zamuna daban-daban, zamuna daban-daban suka ci gaba da tafiya, hatta darabat dahru darabatuhu. To zamani ya tsawo har zamani ya kai mu lokacin da al'amura suka canza. Wa abda min nafsihi hadathatuhu, aka ga sababbin abubuwa sun fara bayyana. Wa zahara qaumun ajallaf, waɗansu mutane waɗanda suke wato ahmaq, wato mutane waɗanda suke masu mummunar aƙida, mutane waɗanda suke sakararru suka bayyana, mutane waɗanda suke masu adawa ko jahiltan sunna su kuma suka sake fitowa. Wato zamanin haka yake, haka yake, sunna ta ɗaga ta kuma yi ƙasa, ta ƙara ɗaga ta yi ƙasa. To har kai lokacin da waɗannan mutane suka bayyana, za'amu annahum liman qablahum akhlaf, suka riƙa rayawa cewa wai su sun maye gurbin waɗanda suke kafin su ne, su khalaf ne, su mutane ne wanda suka maye gurbin waɗanda suke musulmin farko, wanda yake ba haka ba ne kuma. Annahu liman qablahum akhlaf wadda'u annahum akbar minhum min al-mahsul, suka yi da'awan cewa ai su sun mafi mutanen farko tara ilimi da samun al'amura na ilimi na addini. Domin za ka ji suna cewa salaf a'lam khalaf, salaf.